اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Yan uwa, assalamu alaikum. A hadisi na 115 ko? Babe na 21 haka yake. Babu ghuslil mar'ati idza ra'at fil manami misla ma yara ar-rajulu. Wannan babe zai yi bayani akan idan mace ta ga irin abin da namiji yake gani a mafarki, a kansa zai magana. Ma'ana idan mace ta yi mafarki kamar ana kusantarta sai ta gama ni, to akan wannan zai magana. حدثني عن مالك عن ابن شهاب عن عروة بن الزبير أن أم سليم قالت لرسول الله صلى الله عليه وسلم: المرأة ترى في المنام مثل ما يرى الرجل، أتغتسل؟ فقال لها رسول الله صلى الله عليه وسلم: نعم، فلتغتسل. فقالت لها عائشة: أف لك، هل ترى ذلك المرأة؟ فقال لها رسول الله صلى الله عليه وسلم: تربت يمينك. Yahya ya zantar da ni an Malikin daga Maliku, an Ibn Shihabin daga Ibn Shihab, ya ce Urwatu ɗan Zubairu ya karɓo wannan hadisin cewa Ummi Sulaimin sai da Ummi Sulaimin a sai da Ummi Sulaimin ta tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, a qalat, sai ta ce li Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ga manzon Allah, almar'atu tara fil manami. Manzo Allah, tambaya nake, mace ce ta ga a mafarkinta misla ma yarar rajulu, irin abin da namiji yake gani, a ta ga tasilu, shin ta yi wanka yadda namiji shi ma in ya ga irin haka zai yi wanka? Faƙala laha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah ya ce da ita: na'am, ƙwarai kuwa za ta yi wanka, ƙwarai kuwa za ta yi wanka. Faltagtasil, ta yi wanka na janaba. Faƙalar laha Aishatu, sai na Aisha ta ce da ita: uffin laki. To kalima ta uffin ban san ba a Hausa idan aka ce nyanya ko ta yi daidai, saboda uffin ba zagi ba ne, uffin ba zagi ba ne, amma kalima ce ita ce mafi ƙanƙanta ta rena ƙuran mutum. Na tsare. To gaskiya wannan Nura tana ba da wahala. Na? Eh, to sai a kura.
Karamin generator.
Na?
Da yake ƙaramin generator ne.
Eh, ƙarar ce tasu ta yi yawa, sai dai in akwai yadda za ku yi adjust ɗinsa.
Ai babu, ai shi saboda ai sun fi ƙarfin sa.
To ba yadda za ku rage shi?
Ai ya kayan sun fi ƙarfin sa shi ƙaramin.
A'a, baka fahimci magana ta ba. Ba yadda za a rage shi?
Babu, ba zai
Amma da baya haka, amma da baya haka. Da ana kunna shi amma baya haka. Yes. Ai zuwa za ka yi ƙoƙarin adjust rage kararsa. Eh, generator ne ai ana in aka ɗan rage shi Tunda yana da volume na ƙara ƙara, yana da na ragewa, sai a yi trying a rage, in bai baki kenan. Ba a nan ba ne Nura, ba a nan ba ne Nura, a can za a yi trying, in bai yiwu ba shi kenan. A sai shi kalima ta uffin, muna magana akan kalima ta uffin ne. Wato uffin, na aha, uffin, asalin kalima ta uffin wato kamar ƙazanta, mutumin da farcensa ya bari da ƙazanta, kaga za ka ce nyanya, ko kuma ka ce, kaga za ka ce nyanya, ko kuma ka ce kai ƙazami. Ma'ana dai kalma ce ta rena kuran mutum, amma ba kamar yadda muke ɗaukar uffin ba cewa kamar zagi ne, a'a ba zagi ba ne. Kalma ce ta kaga mutum, kamar misalin a ce mutum farcensa da datti, a'a ba bai yanke farce ba, farcen ne da datti, kaga ya nuna ƙazami ne. Ko kuma a ce mutum bai tada gashinsa ba, kaga ya nuna ƙazami ne. Kaga wannan wani nau'i ne na aibi, amma ba wai zagi ba ne. Yawwa, na'am, a'a uffin in aka ce kaito ta yawa. Malam Bakar kaji, wai a ce uffin kaito to ta yawa. Alai sani ina gajiya, to ta yawa. Alai sani ina gajiya. In aka ce uffin kaitanku ta yawa, an zafafa ba ta kai can ba uffin. Wala taqul lahumu uffin, kada ka ce da su uffin, ma'ana kamar in ka ce ma kash kash, to kaga wannan shine zai iya dacewa da uffin kash. Kaga wani abu ne wanda bai maka daɗi ba, amma baka san ta wace fuska ce kash. To kada a ce da iyaye kash. Wala taqul lahumu uffin wala tanharhuma, kar ka ce kai kai, kaga shine wala tanharhuma, kai kai ko to duk wannan ba a yi wa iyaye. To a nan ita Aisha ta ce da Ummu Sulaimin uffin laki, wato kai, ma'ana ya ki kai wannan abu, ya zaki irin wannan tambaya? Domin shi wannan hadisin wato bayan an gama, shi wannan hadisin wato bayan an gama, akwai sahabbai mata suka sami ita Ummu Sulaimin, suke cewa da ita, ke yanzu suka je kika tona mana asiri a gaban annabi, ka gani ko? Kika je kika tona mana asiri a gaban annabi, kika ce muna mafarki irin na maza. To amma ai kaga wannan magana ce ta gaskiya, ita tana son ta samu ilimi ne. Sai na Aisha, mutanen Madina, matan Madina suna birge ta yadda za su zo suna tambayoyi masu zurfi irin wannan. Sai suke cewa Allah ya ji kan matan Madina, kunya ba ta hana su yi tambaya ta addini. Ka gani, wannan yana nuna cewa mutum da gaske yake. Yawa, in kaga mutum yana tambaya irin waɗannan na zurfafan abubuwa, ya nuna da gaske, kuma ya yadda ya yi saranda duk abin da Allah bai ce ba, to shi fa bai ce ba, to shi fa wannan abin ba zai kutsa ba, sai in ya ji Allah bai ce komai ba. Allah bai ce komai ba, annabi bai ce komai, to kana yayi amfani da hankalinsa. To wannan shine. Faqala laha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam taribat yaminiki. A'a, ai ba Ummu Sulaimin ce za a ce da ita kash ba, ke ce a bace wa kash. To a nan taribat yaminiki tana da wata fasara. Akwai hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, kaga kashe tun da bai samu nasara ba, kashe yawa. Akwai hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa tunkahul mar'atu li jamaliha wa maliha wa hasabiha wa diniha. Sai manzo Allah ya ce alayka bi zati dini taribat yadaka yadaka. Mace a iya aurenta dan tsabagen kyau, ba kuɗi ba asali ba addini, sai tsabagen kyau ka iya aurenta. Ka iya auren mace Dan kuɗinta ba kyau, ba asali, ba addini, amma ga tilin naira, sai ka aura dan naira. Ka iya auren mace dan asalinta, ba kyau, ba kuɗi, ba addini, sai dai asali, ‘yar wane ce ko wance ta haife ta. Ka iya auren mace dan addini, ba kuɗi, ba kyau, ba asali, amma fa akwai tsoron Allah. Maza Allah ya ce to wannan mai jin tsoron Allah, mai biyayya ga Allah, in ka tashi aure ne mata ka aure ta, taribat yaminuka, ka dafa ƙasa. Kaga a nan ka dafa ƙasa yana da fasara biyu. Wane ya ci ƙasa, ma'ana an yi kokowa ya faɗi, ko kuma wane ya dafa ƙasa, ya dafa dahir. Ɗan adam idan yana kan ƙasa ya fi nutsuwa, ko keke ɗan adam ya hau to yana ɗarɗar saboda ya yi nesa da ƙasa, balantana ya shiga mota, balantana ya shiga jirgin sama, kaga baya da abun nan. To taribat yaminuka, in ka auri mai addini ka dafa ƙasa, ma'ana ka zama cikin natsuwa. Abin da yasa saboda ita mai kyau ana nan a kwana a tashi, ita da kanta idan ta dubi madubi za ta ce oh jiya ba yau ba, ta zama ciwis, duk fuskar ta momo kaɗe, abu ya rikirkice. Idan yan mai kuɗi ce aka niƙa ta, aka niƙa ta, to addaharu linnasi qullab, in da ne yawman li shakhsin fa fi gadin ya taqallab. Yar multimiloniya sai ta zo ta zamanto mara ko kwabo saboda canjin zamani. To yaya yan mai mulki, yar gwamna ko minista ko shugaban ƙasa ko yar wane, to ana nan sai a ce ba mulkin, sai dai a ce fomawa ne, foma gwamna, yar foma gwamna ce, ai kasa abu ya ɓaci, yar foma minista abu ya ɓaci. To yaya? To amma za ta ji wacce take mai addini, yau za ta daina addini, tana ƙara tsufa, tana ƙara zama zinare. To saboda haka annabi ya ce taribat yaminuka. To a nan taribat ita ta faɗa ne kamar kalma ce ta aibatawa da rashin jin daɗi. Yawa sai ta ce taribat yaminuki. To amma a nan a babe na tishi, kullum in za ka yi magana ka duba ka ga ka san abin da za ka yi magana a kai ko baka sani ba. Domin wasu lokatai da ka yi magana gara kai shiru. Shi yasa wani malami yake cewa an nutqu zainun, amma yake wasu kutumi salamatu. Kaga a nan Aisha irin abin da Hausa ke cewa dan akuya ya je barbara ya dawo da ciki. Ita tana ganin wannan ta yi abun kunya, annabi ya ce to ai ke ce kike abun kunya. Ta gwasala wannan, annabi ya gwasale ta. To ai da ta sani da ba ta yi magana ba. Da ta sani da ba ta yi magana ba. Tunda abu ne ita ba ta san abun ba, ita kuma wannan ta sani. Wannan ita ce magana ta farko kan wannan nukudar. Magana ta biyu, malamai suke cewa da ita Aisha da ita Ummu Sulaimin duk ban san wannan ba. Wannan ita labari ta ji, saboda bi matan annabi yadda Allah ya kare annabi ga barin mafarki, haka su ma Allah ya kare su. Security da Allah ya sa wa annabi na shaidan ba zai kusance shi ba, to ya sa wa matansa. Saboda haka su ba su san namiji mace tana yin mafarki irin yadda mace take ba. Saboda yana daga cikin khususiyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama baya mafarki. Domin mafarki yana daga alamar wasan shaidan da mutum. Shaidan zai yi wasa da mutum har ya mafarki. Yawwa. To annabi ne kawai yake da security akan shaidan. Eh. To a nan manzo Allah ya nuna sayyida Aisha cewa abin da ta faɗa ɗin nan ba daidai ba ne, wacce abikiyar ita sayyida Ummu Sulaiman ta faɗa shine daidai. To a nan malam ya kare mu da wasu fa'idodi, yake cewa a cikin karatu za ka rinka ganin irin waɗannan kalmomin, kamar misalin taribat yaminuka yaminuka. Wannan kalma ce kamar al'adar Larabawa. Kamar misalin da Hausa za ka ji an ce kai wani ai shedan ne, ba ana nufin shedan ba ne na Allah da Annabi.
A'a, a'a, ba kamanceceniya ba ce, al'adar magana ce. Kawai al'adar magana ce. Yawwa, luga ce ta Hausa, luga ce ta Hausa. To Larabawa suna da waɗannan kalmomin waɗanda ake faɗa, amma ba asalinsu ake magana ba. Kamar sakilatka ummuka da sai di Mu'azu ya, sai di Mu'azu ne ko ya tambayi manzon Allah, a inna mu'akhazuna bima na takallamu bihi? Sai manzon Allah ya ce sakilatka ummuka. Kaga ai sakilatka ummuka asalinsa da ma baba ka tai barinka. To ba shi ake nufi ba. Sakilatka ummuka wannan al'adar magana ce ta Larabawa. Da ka sani da baka yi magana ba, ma'ana da ma baka zama mutum ba kai irin wannan maganar bagwagiya, to shine sakilatka ummuka. To wannan al'ada ce ta Laraba, amma ba ana nufin aibatawa ba ne. Kamar kuma a taribat yaminuka wa qatalahu Allah, ba bakar addu'a bace. In ka ce akan magana za ta ce qatalahu Allah, to ba wai magana ce ta Allah ya kashe shi ba sosai sosai, a al'adar magana ce dai. Kamar misalin a ce la umma lahu, kai wannan ai bai da uwa, al'adar maganar Laraba ce. To ma'ana ta'ajjubi ne na abin da yayi. Kamar misalin a ce wannan kamar ba dan da aka haifa ba, ko wala aba lahu, ko kamar sakalar ka ummuka. To da irin wa'annan, wani malami a nan yake cewa qad yuhishu lafzu wa kulluhu wuddun, qad yuhishu lafzu wa kulluhu wuddun. Yace wa yukrahu shay'u wa laysa min fi'lihi buddu. Yace da yawa za a faɗi lafazi wanda yake yuhishu, za a ga cewa in aka faɗe sai a ji ba daɗi, kamar qatalahullah, kamar sakalat ka ummuka. Amma wa kulluhu wuddin, dukkansa soyayya ce. Shi wanda aka gayawa ba zai ji cewa ana son Allah ya kashe shi ba ne, a'a zai ji cewa ma'ana an ja shi kusa ne, ma'ana ana burin ina ma dai bai faɗi wannan magana ba. Kaga nau'i ne na soyayya. Wa yukrahu shay'u, da yawa abin da za a kyamar yin sa min fi'lihi daga aikata shi, amma ba makawa ai abin. To wannan al'ada Laraba tana da irin wannan. A sai manzon Allah a cikin ba da ansa sai ce wa min aina yakunu shabahu, a ina ne ake samun kamanceceniya idan ba wannan? Daga ina ake samun kamanceceniya idan ba wannan? To wannan yana daga cikin karatun da Allah yake sanar da annabi. Babu wani karatun da ba Allah ne ya sanar da annabi ba. Yawwa, shi yasa Allah ya baiwa abin da annabi yake faɗa garanti. Yace duk abin da kuka ji annabi ya zo muku da shi ku karɓa, ba bincike. In banda annabi babu wanda Allah ya baiwa garantin abin da ya faɗa a aiki da shi. Ko da fushi manzon Allah yake ya faɗa abu, an ce a ɗauka aiki da shi. Kaga alƙali in yana fushi an ce ya koma can ba ko ya rufe kotun ya tafi gida. To amma Allah, manzo Allah ko fushi yake yi in ya faɗi magana to daidai yake faɗa. In yunwa yake ji, in farin ciki yake ji, kowane hali manzon Allah yake in ya faɗi magana to daidai ne, saboda ba ya da malami sai Allah. Kuma Allah ya kare shi ga barin shaiɗan, ya kare shi ga barin sharrin zuciya. Ba wanda yake da wannan security sai annabi. Allah ne malaminsa, ya kare shi ga barin sharrin shaiɗan, ya kare shi ga barin sharrin zuciya. To saboda haka duk abin da zai faɗa daidai zai faɗa. Sai ya ce daga ina ake samun kamanceceniya? A nan akwai abin da wannan karatun yake son nuna mana. Daga cikin karamci da Allah ya yi wa ɗan adam, to akwai wannan maganar a ciki. Allah Tabaraka wa ta'ala ce wala qad karramna bani adama, haƙiƙa mun girmama ɗan adam. Ka auratayya girmamawar Allah ce ga ɗan adam. A yanzu dan Allah wani ɗan akuya ne zai ce wance ƙanwar babansa ce? Eh, wace akuya ce za ta ce wannan jikanya ta ce? Babu.
Saboda me? Saboda kawai shi ɗan akuya da ya ji sha'awa, duk akuyar da ya gani akuya ce, duk akuyar da ya gani farji ce. To kaga Allah bai wa ɗan adam haka ba, sai ya girma ɗan adam da auratayya. To wannan ya ce girmamawa ta farko. Girmamawa ta biyu, da cewa auren shi kansa, wato zamantakewar wata girmamawa ce. Saboda mi? A nan ne wannan magana za ta fito. Ashabahu kama, idan son samu ne a ce mutum ɗansa ya yi kama da shi 100%. Wa man yushabi abahu fama zalam, wanda ya kama da babansa bai zalunci ba. To wannan karin magana ce, ba ruwan musulunci da ita, ba ruwan musulunci da ita. Wanda ma bai kama da babansa ba, ɗan babansa ne. To a nan sai manzo Allah ya fito da wata hikima ta Allah. Na farko dai, annisa'u shaqa'iqur rijali. Wa annisa'u shaqa'iqur rijali, maza uwarsu ɗaya ubansu ɗaya da maza da mata. Maza uwarsu ɗaya ubansu ɗaya da mata. Wajen me? Wajen dukkan majali na rayuwa. Amma Allah da yake shine mai raba wa kowa aiki, ya raba wa kowa aikin da ya dace da shi. Babu ran da namiji zai daki ƙirji ya ce ya fi mace. Babu ran da mace za ta lalace ta ce ta gaza wa namiji. Eh, na san akwai ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i, amma bi me? Bima faddala Allah, bima faddala Allah ba'dhum 'ala ba'd wa bima mi anfaqu. To wannan wa bima anfaqu din shine kawai saboda shi dan adam yana son in yayi a ce barka da aiki. Yawwa, wannan ne kawai. Kawai yana son in yayi a ce barka da aiki. To in ba dan haka ba, wace mace ce aka haifa ba arziki? Babu. Duk macen da ka sani, abin da duk ta ci arzikinta ne, abin da duk ta sa arzikinta ne. Amma girmama da Allah yau maza sai ya sa ta hannunsu. To wabi ma an faku, saboda min yadul ulya khairun min yadis sufla, yadul ulya khairun min yadis sufla. Hannun da ya bayar ya fi hannun da ya karɓa. Wannan ko manzon Allah ya faɗi wannan ne ba dan wannan ba, a'a, ya faɗi wannan ne domin ya encouraging ɗin mutane, ya ƙarfafe su wajen nema su samu har su bayar. To wannan na farko kenan. Mace yar uwan namiji ce, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya wajen muhimmanci, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya wajen tsarin halitta, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya wajen buƙata. Yadda namiji yake jin yunwa haka mace take jin yunwa. Yadda namiji yake ji da kansa, ita ma haka take ji da kanta. Yadda namiji yake da fushi, ita ma haka take da fushi. Yadda namiji in aka faranta masa zai ji daɗi, ita ma haka. Haka ake so a fahimci mata. To saboda haka wannan ƴar ɓoye ɓoye ce, shin mata su ma suna yin mafarki? Annabi ya ce suna yi. Ai daga nan ma ake samun kama. Abin da yake faruwa a nan, idan tunda harka ce ta sha'awa, namiji yana da sha'awa, mace tana da sha'awa. Saboda haka idan suka haɗu, Allah ne kaɗai ya san waye zai soma inzali. To soma inzalin ma a tsarin program na Allah wata hikima ce tasa, domin Allah baya komai a banza. Duk abin da kaga Allah ya yi, to akwai hikima a cikinsa, ko kankane ko babba. Saboda haka idan ya soma ya gyata inzali, to ɗa zai yi kama da shi. Yawwa. Idan ita ta riga shi inzali, ɗa zai yi kama da ita. Kajin tsaye kenan. Na biyu, idan maniyinta da maniyinsa suka haɗu a mahaifa, to ɗaya zai hau kan ɗaya. Idan maniyinta ya hau kan nasa, to ɗan zai ebo wata kama ta ‘yan uwan uwarsa. Kawai sai a ga yayi kama Da ‘yan uwan uwarsa. Idan maniyinsa ya hau kan nata ya tsaya, to zai yi kama da ‘yan uwan ubansa. Ma'ana za a samu wata kama ta ‘yan uwan ubansa wacce za a samu, ko baki ko fari ko tsawo ko gajarta ko jiki ko kyau ko muni ko waye ko waye. Kuma wannan ka tafi ba zuwa ila illa inda Allah ya ga dama. Kowane mutum ‘yan uwan ubansa suna nan, Allah ya san daga nan zuwa Adamu. ‘Yan uwan uwarsu Allah ya san daga nan zuwa Adamu. Wannan abin da yasa nace da mu Allah yana girmama ɗan adam ne, saboda kada a ga mutum ya yi kama, yana da wata kama ba ta ubansa ba, a ce ai ba ɗan ubansa ba ne. Ahir musulunci ba ya san wannan, ba daidai ba ne. Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi bayani a cikin Alƙur'ani, yake cewa huwa allazi yusawwirukum fil arhami, sai ce kama da iyayenku kaifa yasha. Huwa allazi yusawwirukum fil arhami kaifa yasha. Allah shine yake ba ku picture, yake ba ku hoto yadda yake so. A nan akwai wata hikima ta Allah wacce babu wanda yake da ita sai Allah, amma ya ba mu surar yadda za mu gane haka. Ina son ka samu architect ko kuma musammin wanda yake design na gida. Yanzu misalin da ya design din masallacin nan, ai kaga a rubuce aka yi masallacin nan. To a tsari a kwalwar shi wanda ya zana masallacin nan, to fa yadda ka ganshin nan haka zai fito. A nan hikimar Allah da ke da ya yi ƙwarangwal ɗin mutum, ƙashinsa, ƙashin shi yake ɗaukar hotonsa. Ina fata magana ta fito. Ƙashinsa da Allah ya yi, to shi yake bayyana hotonsa ya yake, tsawonsa, farinsa, kaurinsa, sirantakarsa, to duk daga haikalinsa ne, daga nan abin yake tashi. To kaga wannan shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa huwa allazi yusawwirukum fil arhami kaifa yasha. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa wasawwarakum fa ahsana suwarakum. Allah shine yayi baku hoto. Wannan ba khalaqakum ba ne, a'a, magana ce ta sura. Ka fito baki ko ka fito fari ko ka fito dogo ko ka fito gajere. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa fi ayi suratin ma sha'a rakkabak. Dan adam yadda Allah yake so haka yake yanka. Saboda haka a nan Allah yana so ya kubutan mana abin gabarin ƙoƙarin uwa ko uba. Ba aikin uwa ba ne ta haifi ɗan da ya kama da ita, ba aikin uwa ba ne ta haifi ɗan da ya kama da uba, ba aikin uwa ba ne. A ita dai uwa kawai abin da ke nata ta ɗauki ciki, yawwa, abin da ke uba shi kuma kawai shine ya sadu da mace. Amma hoto ya mutum zai zama a bawa Allah kayansa. Abin da nake tuna mana cewa wannan abin wato girmamawa ce ta Allah a cikin wannan. Akwai wata ƙabiya da ta taɓa faruwa, mun sha karanta hadisin a cikin Attajul Jami'u. Akwai Utubatu ɗan Waƙas, wannan bawan Allah ya taɓa yin abin da ba haka ba. To da ya wannan aiki na fasadi sai aka samu ɗa. To ƙabiya ta zamanin jahiliya ita ba sa gudun ɗan zina. Yawwa, zamanin jahiliya ba a gudun ɗan zina, suna da tsari na mazinar mazinata zuwa suke su tuta, kana gani za ka ce wannan gidan mazinata ne. Ita wacce za a yi.